Masha Allah, nesa ta zo kusa, inda Alhaji Mai Nasara aka fara shirye-shiryen aurensa tare da Dr. Asiya, inda babu shakka Dr. Asiya ta nuna farin cikinta a fili a wannan dalilan da ya sa Mai Nasara ya tsallake duk ƙalubalen da ya fuskanta a wajen mahaifiyar Dr. Asiya. To wannan ba ƙaramin farin ciki ya sa wa Dr. Asiya a cikin ranta ba, inda babu shakka Maryam tana daga gefe tana kallon abubuwan da suke faruwa, alhalin dai kuma ita ce dai ta assasa wannan aure, inda babu shakka Alhaji Mai Nasara ya fuskanci cewa tsohuwar matar tasa wato Maryam ba ta son wannan aure, inda babu shakka ranta ya ɓaci matuƙa, inda ta fara nuna damuwarta a fili a wajen filin bikin, inda a yanzu haka dai hankalin Mai Nasara ya tashi ya karkato kan tsohuwar matarsa wato Maryam, inda babu shakka Dr. Asiya ta yi mamakin irin wannan abu da Maryam ta shiga, sakamakon cewa Maryam dai ita ce dalilin da ya sa wannan aure yake ya ɗore. Tsohuwar matar Mai Nasara wato Maryam, inda take tunanin yadda zamansu zai kasance tsakanin kishiya da kishiya, inda babu shakka Maryam tana matuƙar son Mai Nasara, inda babu shakka Mai Nasara ma haka zalika yana matuƙar son Maryam, amma kuma tunanin Maryam shin ya abin zai kasance, wane irin hali Dr. Asiya za ta shigo da shi, shin za ta shigo da halin mutanen kirki ko kuma dai ba za ta shigo da halin mutanen kirki ba. Abin da yake ta yi mata yawo a cikin ƙwaƙwalwarta kenan, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, har dai mutane da yawa a wajen shagalin biki suka gane irin halin da Maryam take ciki. Daga bisani kuma sai Alhaji Mai Nasara ya taɓo ta yake tambayar ta lafiya, sai take nuna mai cewa lafiya ƙalau, kawai dai ba ta ɗan jin daɗi ne. To dai mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Babu shakka a yanzu Alhaji Mai Nasara ya fara jin shin ba zai iya kasa yin auren nan ba ko kuma dai a fasa, inda ya ga hankalin matarsa wato Maryam ya tashi sakamakon cewa baya son ganin ɓacin ran Maryam. A yanzu dai masu kallo da kuma masu sauraro shine za mu miƙa muku ragama a wannan lokaci, inda muke so mu ji ra'ayoyin masu kallo a kan yadda wannan aure yake kasancewa. Shin ya dace Mai Nasara ya haƙura da auren nan ko kuma dai bai dace ba? To masu sauraro, muna sauraron ku ta hanyar liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin mu ji ra'ayoyinku a kan wannan sharshi mai taken Labarina, inda babu shakka wannan season ɗin dai ya ɗauki hankalin mutane da yawa, musamman dai yadda yake ta trending a cikin social media. To mai sauraro, kada ka manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa a cikin wannan tasha tamu.